Assalamu alaikum jama'a, gani na zo kasuwar sari mafi girma a nan ƙasar China da ke nan garin Yiwu. Ina so in nuna muku inda ake sai da abubuwa da yaduka irin na 'yan Afirka. Bari in ga ko zan iya gano inda suke sai da atamfofi a cikinsu. Nan dai na ga duk ɓangaren masu sai da materials da net, su ma ga su nan iri-iri. Kuma duk shagon da kuka gani a nan yana da kamfanin da suke yin irin abin da yake sayarwa. Kun ga ciki? Bari mu ƙara can cikin wuri. Su kuma wannan nasu net ne iri-iri. Kun ga inda suke aje sample. In ka ga sample ɗin wanda kake so, sai ka nuna musu, sai a ciro maka yadin. Ga net net iri-iri fa. Wannan masu sana'ar ɗinki suke da wajen nan. Allah sarki, na tuna sanda aka yi yayin irin wannan net ɗin ana ɗinki da shi. To ga su nan dai har yanzu akwai su a kasuwa. To ga wasu nan su ma. Wannan har masu ɗinka kayan yara duk za ku iya sayan irin su ku ɗinki da su. Za su yi kyau sosai. Su ma bari in je in karɓo muku katin su. Kun ga su 'yan tsofaffi ne ma. To ga shi nan su ma sun ba da katin shi shi. Kun ga wannan ma ai irin na amare ne. To yaya, kuna so su ma wannan a ɗaukan muku katin su? Masu shagon ba su nan, amma kun ga katukan suna a ƙasa, zan iya ɗauka. Kuma na gaya muku kowane shago nan abin da kuka gani a ciki to kamfanin shi gare su. Za ku zo ku kwasa iya kwasan da za ku yi, suna da shi. Ga shagon kayan ɗinki. Kun gansu. Abubuwan da ake sakawa a jikin kayan ɗinki. Kun gansu? Ga su nan dai kala-kala. Su ma ga katin su nan zan karɓa. Kun ga ga wasu nan su ma.
To jama'a, na gaji, ba zan iya zagaye duka wajen ba. Na nuna muku na wannan yau, idan kuma na sake dawowa zan je ɓangaren masu atamfofi in nuna muku su kuma kalan nasu. Sai an jima.